أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sai dai akwai maganganu, to shi ɗin mala'ika ne? Shi Iblis ɗin mala'ika ne, sai bayan an yi umarni ya ƙi karɓa sannan ya zama ba mala'ikan ba, ko ku kwata-kwata ma daman ba mala'ika ba ne ba, sai dai Allah ya zaɓe shi da ya zama cikin mala'iku, ya aiki irin nasu, ya yi hidima kowace irin tasu, kuma yana mazauni irin nasu. To akwai maganganun malamai guda biyu. Wasu kusan da yawa ma wasu sun tafi akan cewa mala'ika ne. Mala'ika ne. Hujjarsu kuma ga ta a fili cikin wannan aya, cewa Allah ya ce mala'iku ku yi sujada, sai suka yi, sai Iblis ne bai ba. Na ce mutane su tashi, suka tashi, sai wani ne bai tashi ba, to shi ba dama shi ba mutum ba ne din. Haka Iblis a lokacin aljanna shi ba mala'ikan ne, shi sa aka ce da ya ƙi, shi yasa ba a zarge shi ba. Da a ce ba mala'ika ba ne, in ji waɗannan malaman, da a ce ba mala'ika ba ne, ai bai saba ba, tun mala'iku aka ce su yi, in ya ƙi sai ya ce ai mala'iku aka ce, ni ko ba mala'ika ba ne. An fahimta ko? Kaga hujja ai kamar da ƙarfi. To sai wasu malamai suka ce a wannan duk ba za a ce, ba zai sa a ce mala'ika ba ne ba, ba mala'ika ba ne. Mala'ika ne, mun ji Allah ya ce mala'iku ba sa saba wa Allah in ya umarce su. La ya'suna Allah ma amarahum. Mun ji an ce la yasbiqunahu bil qawli. Ba sa cewa sai ya ce, baya yi, ba sa yi sai ya umarce su. Shi ko gashi ya saba. Sai masu wannan magana suka ce a kun makara, ai wannan da aka ce ba sa saba mala'ikan gidan wuta ne, an ce su kama ya sun kama mutum, ba kowanne ba ne. Ba a ce aka yi alaiha gilazun shidadun ba, sannan aka ce la ya suna Allah din. Ai wuta tana da wasu mala'iku wato masu tsanani waɗanda ba sa sabawa. To ai wuta, mala'ikun wuta ake magana wannan, nan kuma shi ba na wutar ba ne. To sai aka ce ah, to ai ga ma nasi karara, Allah ya ce fasajadu illa iblisa kana minal jinni. An ce ai sujada, sun yi sujada, sai Iblis dama can yana cikin aljanu. Sai waɗanda suka ce a ai jinnu, kalmar jinnu ai asitur kenan, yana cikin wanda suke ɓuya ba a garin su, shi wa mala'ikan haka. Baka ji cewa waje alu bainahu wa bainal jinnati nasaba ba? Aljinnati a nan waye? Mala'iku ne. Mutane sun sanya tsakanin Ubangiji da mala'ikunsa cewa akwai dangantaka ta ‘'ya'yantaka, ‘'ya'yansa ne. Bainal jinnati ba bainal mala'ikati aka ce, to shi ma kana minal jinni. Rikicin dai ba gashi nan ne haka aka yi ta tafiya nan dai, ba shi za mu tsami ta yi ba. Mai son wannan ya duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Zadul Ma'adi, ina gani a cikinsa ne ya ka ta kawo maganganun wannan da ce wannan wannan, kowa yana ba da ansa. Dan su ma masu cewa an ce mala'iku su jira suka yi sai Iblis da suka faɗa suka ce ai dan an ce mala'iku su yanzu a nan ne ɗin nan mutanen gaba ɗaya sai guda ɗaya ne tak wanda ba irin jinsin nan ɗin ba. To ai make shi ake a cikin waɗannan sauran, ba sai an shi an ambace shi ba, shi ya san kansa. Yawa an sahibul aksari ya gilibu sahibal aqalli. To su ma nan haka. To ala ayi halin dai mala'iku dai, mala'ika Jibrilu dai, ai Iblis dai, ko mala'ika ne shi ko ba mala'ika ne shi ba, ya ƙi karɓar umarnin Allah kuma ya zama kafiri. Wannan ya tabbata kawai, shikenan.
Kana min al-kafirin.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To yanzu a cikin wannan kar ka ji kawai kamar an baka labarin Iblis da mala'ika, kai abin bai shafe ka ba kenan. Baka da abin da ka karɓa a wannan ayar? Me ka karɓa? Cewa Allah ya ce mala'iku su sujada sun yi, ya ce mala'ika, ya ce Jibrilu, shaiɗan yayi, Iblis bai yi ba. To lalle kana da abin izina a nan. Kuma sai Allah ya fito da abin da ya jawo masa wannan ƙin yin girman kai ne. To kai kana da girman kai? Girman kai ana ganin kamar a ɗabi'a yake, amma yana shiga cikin aƙida. Ba a sani ba, ma'abocinsa bai san sanda girman kansa zai kai shi cikin aƙida ba. Girman kai a ɗabi'a, ringa ganin wayayye ne, ko a ilimi, ko a mulki, ko a kuɗi, ko a ƙarfi, ko a wani abu, ka nuna isa. To wannan shine girman kai. To wannan haramun ne a shari'a, Allah ya haramta shi. Kuma mai shi, kun ga abin da ya jawo Iblis taɓewa a lahira. To wanda yake da duk girman kai, shi ma sai ya samu irin nasa rabon na taɓewa, ko ba irin na Iblis ɗin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu khardalin min kibrin. Wanda duk yake a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra ko komayya na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Me ya kai wannan taɓewa? To a kiyaye girman kai. A nan ne wani daga cikin sahabi ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, to mu mutum yana son ya samu ‘ya'yan riga mai kyau da ɗan takalminsa mai kyau, wannan yana cikin girman kai ɗin? Sai manzo Allah ya ce, a ina, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ai Allah kyakkyawa ne, yana son kwalliya. Yi kwalliyarka. Girman kai, in ji manzon Allah, shine gamdun nasi, ai shine badarul haqqi wa gamdun nasi. Ɓata gaskiya, abinda duk yake na gaskiya ka nuna kafi ƙarfin ta kai, ka ji girman kai. Sai kuma gamdun nasi, wulaƙanta jama'a, al'umma, waye ya kai. Wannan sifa guda biyu, ɗan uwa, su za mu guda idan ba ma so mu hau layi irin na shaiɗan. A wannan ayar saƙon da muka karɓa kenan. To mu je. Allah ce fa azallahuma shaytan.
وقلنا يا آدم اسكن.
Fa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah ya ce sai muka ce ya annabi Adamu, uskun anta, ka zauna kai. Anta din wannan ba dan ana so a yi adafi a kansa ba, da ba za a iya fito da shi ba, dan da ba zai fito ba, dan lamiri ne mustatiri wujuban. Zauna kai annabi Adamu da kai wa zawjuka, da matarka. Wacce ce matar tasa? Ya sunanta? Hawa. Wai ga ma? Eh, sai ka ce mun hadisi, dan dai kwata kwata sunan Hawwa bai zo alqur'ani ba. Mata annabi Adamu ba za ka baka gan shi ba ana. Eh, to sai dai ka samo shi a hadisi. To ku zauna kai annabi Adamu da kai da matarka Hawwa'u, ku zauni me? Ku zauni aljanna. Wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, kuma ku ci ragadan, ai akalar ragadan. Ragadan din masdari ne da yake aka shafa abin da aka ya zama ya aka dashi din. Ai akalar ragadan, ci wanda yake mayalwaci, wasi Allah hajara fihi. Duk inda kuke so a aljanna ku yawo, abin da duk ku gani ku ci, inda duk kuke so ku je. Amma wala taqraba hazihi shajara, kawai abu ɗaya ne, kar ku kusanci waccan bishiyar, kar ku kusance ta. Kun ji hazihi sun ganta, sunan ishara. Kar ku kusanci wannan bishiyar. To an hana su su kusance ta ne ko su ci? Mujarradin kawai kusantar aka hana ko ci? Cin aka hana. Rahama Allah yake so ya musu dan kar su je ma kusa da ita su ga ya kamata su ci. Wannan shine ake cewa a shari'a saddu zari'a. A tsare ba a so ka zo nan gidan sai a ce kakka bi wannan layin kwata-kwata. Amma ba layin ake ƙi ba, gidan ne ba a so ka zo. To dan kakka gano ka hago ka ce wannan gidan fa bari in shiga. To shine ake cewa saddu zari'a, wanda mazhaba ta Imam Malik ta fi yawan wannan.
Amma sauran wasu mazhabobin babu yawa a cikin wannan, dan su ginshike na saddur zari'a. Kuma daga irin wannan Imam Malik ya karɓa shi ma, domin a Alƙur'ani irin waɗannan saddur zara'i sun zo da yawa. Zina, sai Allah ya ce wala taqrabu zina, ba ta ake kakku zina ba, a kakku kusance ta. Saboda an san abubuwa da yawa na laifi da sababin su ne ake yin su. In aka bi sababin da ba su din ba shine yin ba, amma sababi ne, to sai a yanke tun daga sababin. Dan haka shikenan, dan kar ka yi shi wancan din. Yanzu misali a mazhabar Imam Malik, idan mutum yana azumi ba a yadda ya zauna da matarsa ko su yi wasanni ba, ba a yadda ba a mazhabar Imam Malik. Amma a sauran wasu mazhabobi kamar mazhabar Imam Shafi'i, a ba komai. Amma dai kada ka yi mazi, kar wani abu ya fito daga jikinka. Shi aka ƙi wannan abin. Ko shi Imam Shafi'i ya ƙi haka, kar a yi haka, in an haka azumi zai kare. To shi Imam Malik sai ce a kan ma a yi wasan, to ba shi kenan ba, ba wasa ba, kallo, wanda ya san kallo ma na iya ja masa ya zama ya fidda wani abu kan ma ya kallon. To shi kallo haramun ne ko abin da zai fita ne aka hana? Abin da ake gudu abin da zai fita. To tunda abin da zai fitan wannan haka, to sai tun daga sababin sai aka yanke abin da zai jawo ma hakan ya faru, shine saddun zari'a. To nan ma Allah sai ya ce musu wala taqraba hazihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiya da ci. To wannan shine. To fatakuna min zalimina, idan kuka kusanci wannan bishiya sai ku zama daga cikin waɗanda kuka aje haƙƙi ba a wurinsa ba. Shine zulmu, aje abu ba a mahallinsa ba, ko wuce iyaka. Sai ku wuce iyaka. An gane? Ko kuma zulmu shi kuma wato fita daga wani abu, daga wani abu zuwa wani abu. Amma shi wanda ka fita ɗin abin da ka fi so ne, wanda ba ka son kuma shi ka shiga ciki, shine zulmu. Yanzu in na ci haƙƙinka, me na yi? Ga nawa na fita daga shi, inda haƙƙina na ci fa, to na fita daga nawa na shiga naka, to ka ga bai daidai ba. To Allah ya ce in kuka kusanci wannan bishiyar to kwa wuce wuri kuma kwa fita daga aljanna kenan, kuma ku fita daga nan ku tafi wani wurin. Hakan kuma aka yi. To alhamdulillah dai da Allah ya taimake mu, duk abin da Allah ya hana a cikin abubuwa na duniya ɗan kaɗan ne daga cikin wanda ya bari a yi. An gane? Ba gane ba? Yanzu da mai da mai Allah ya hana mu, ya hana bai ce a yi ba. In za ka ƙirga waɗannan, in ka ƙirga guda 100, za ka ƙirga 1000 kuma da ya ce a yi. To sai ne mun ce mun gode wa Allah. Da abin da ya hana shi ya fi yawa, da jama'a sun faffaɗa sun tattafka cikin abin da aka hana. Amma duk da yake kaɗan ne ba gana dubu dubu dai har yanzu shiga ake ba. Kuma duk abin da ma Allah ya hana ka, saboda rahamar Allah sai ya kawo ba substitute, canji. Sai ya baka canji. Ya hana ka zina, to yi aure. Ya hana ka sha giya, sha lemu. To, ya hana ka yi sata, nemi na kanka mana. Duk abin da Allah ya hana sai ya kawo wani misalin wannan wanda zai hutar da kai daga barin wannan. In kai wannan ka huta daga wancan. Ko me shi saboda rahamar Allah. Allah ya ce wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Shikenan Allah ya ce wa Annabi Adamu shi da matarsa Hawwa'u, uskun anta wa zawjukal janna, ku shiga aljanna ku yi zaman ku, ku ci abin da kuke so, ku je duk inda kuke so, amma kar ku ci waccan bishiyar. Allah ce fa azallahuma shaytanu, ay fa azala, ay fa azhabahuma, sai shaytan ya tafi da su daga aljanna, ya jawo musu sababin da suka fice daga aljanna din. Ko wata qira'a fa azalahuma, sai ya nisa ta su anha daga barin aljanna din. Me ya jawo suka nisanta da shi? Ya ce musu hal adullukuma ala shajaratil khuldi wa mulkan la yabla, ko kuma Qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah. Shedan ce wallahi nasiha nake muku, wannan bishiyar ba komai in kun ci. Da dai nau'i na hila duk ya ringa yi har sai da annabi Adam ya ci wannan bishiyar. Ya manta da abin da Ubangiji ya gaya masa, domin Allah ya faɗi cewa walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Mun yi alƙawari da Annabi Adamu kar ka ci bishiya, sai ya manta, walam najid lahu azma. Shaidan ta nan ya tafi da shi. Saboda haka sai suka ci. Ai ko Allah ce fa akhrajahuma, sai shaidan ya fitar da su mimma kana fi, daga abin da suke ciki na ni'ima ta aljanna. Shaidan ne ya fitar da su ko Allah ne? Ko ne ka faɗa nan sai wani abu ya hange ka na nasi. In ka ce shaidan ne, yanzu kai Allah ya ce ku shiga kuma shaidan ya ce ku fita, wane shi? To in kuma ka ce Allah ne, to ya aka kuma aka ce ya saba bayan Allah ne ya fitar shi? To wasu abubuwa ne guda biyu wanda ba su haɗuwa. Shi ne abin da wasu kuma suke so su haɗa su, ko ba akan irin wannan ba. To ba su haɗuwa, shari'a daban, haƙiƙa daban. Yanzu a haƙiƙa, haƙiƙatan Allah ne ya fidda Annabi Adamu, kuma ko kai za ka yarda da wannan. Ta ina? Farko Allah caye zai yi halifa a ina? A aljanna ko a ƙasa? Inni ja'ilun me? Zan yi halitta ta a bayan ƙasa, kuma Annabi Adamu yake nufi. To amma a haka kuma sura cin bishiyar da Annabi Adamu ya shi ya ja aka saukar da shi ƙasan kuma. To dama can ai kaga can a haƙiƙa dama an nufin ɗan ƙasan ne. An gane wannan? Abin da zai ƙara fito ma da abin fili shine hadisin Bukhari da Muslim. A wata rana aka haɗu irin haɗuwa da Allah ya yarda annaba sukan yi da ruhi tsakaninsu. Sai aka haɗu da Annabi Adamu da Annabi Musa. Haɗuwa ta farko sai Annabi Musa ce, kai ne babanmu Annabi Adamu? Ya ce, eh. Kai ne ka ci bishiyar nan wadda ta sa duk aka sako da mu nan gidan wahala, gashi nan muna ta fama. Ya ce, eh. Da ya gama sai annabi Adam ya ce, kai ne Annabi Musa wanda Allah ya zance da shi? Ce, ni ne. Ya ce, a cikin abin da aka saukan maka baka ga kafin shekara 500,000 da halicce ni ba, a nan zan zauna ba aljannan ba, ko na ci bishiya ko ban ci ba sai mun zo nan kenan. Kamar ya gaya masa haka kenan. Manzo Allah ya ce fa tajja Adamu Musa, sai annabi Adam ya kafa wa Annabi Musa hujja. To kaga wannan duk hakika ce, amma wannan ba za ta iya sa a ce kuma Annabi Adamu ya yi daidai ba akan abin da ya yi, saboda Allah shi kuma ya tsara ga yanda za a yi. Ko da ɗin shi bai, Annabi Adamu sai ya ci bishiyar nan, in dai ita ce za ta zama sanadin sai ya ci, ko ba ita bace shi kenan, ko bai ci ba sai an sako kuma. To da haka amma shari'a daban kenan, to kaga hakika daban. Abin da Allah yake nufi wanda ba wanda ya sani, wannan Allah shi yake nufi. Wannan kuma abin da ya ce a yi shi za a yi kawai, ba ruwanka da ya aka yi. An fahimta? To shine in ka baka yi ka zauna lafiya. Fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna habitu. Allah ya ce to ku sauka. Ihbitu lamiri ne na jam'i, ku sauka. A larabci akwai abin da larabci yake da shi wanda kusan kowane yare ma bai da irin wannan. Shi yasa Allah ya zaɓi ya saukar da Ƙur'aninsa da larabci, har yaren da zai iya wato fassaruwa da kowane irin abu, amma shi ba za a iya fassara shi ba. Shi zai iya fassara. Yanzu in ka ce, yanzu in mutum ɗaya ya zo sai in ce ya zo. Idan mutum biyu suka zo sai in ce yaya? Sun zo da Hausa. Da Turanci kuma ba, in mutum ɗaya ya zo sai a ce yaya? He came. He come. Mari da dai muzariki ne ko ku zaɓa. In mutum biyu suka zo fa zai, mutum uku ba zai, ba bambanci kenan. Kaga da Turanci mutum biyu da mutum uku duk ɗaya ne, duk sun zo ne. Amma a larabci ba haka ba ne to. A larabci idan mutum ɗaya ya zo sai a ce ja'a. In mutum biyu sai a ce ja'a. In mutum uku ne sai a ce ja'u. Kaji ya bambanta. Larabci ya yi faɗinsa yana da yawa. To a nan Allah sai ya ce ƙul na habiɗu, Jam'i ne kenan, lalle abu ya wuce biyu. To kuma mun san Annabi Adamu da Hawwa'u su ne a cikin aljanna. To waye na uku da ya zama jam'i har aka yi musu jam'i? Kun gane inda na nufa ko? Yawwa. To anan ne sai wasu malamai suka ce anan Annabi Adamu da Hawwa'u su kaɗai ne, amma a cikin tsatsansu akwai mu. Mu ne muke sakowa. Ibiɗu mu ne na a tsatsan Annabi Adamu. Kar ku manta Allah yana cewa wala qad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu Adam. Kaga ashe duk sai bayan da aka shirya mu tsaf, duk ƴaƴan Annabi Adam aka shirya su a tare da shi, khalaqnakum sawwarnakum, sannan muka ce qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Muna nan anan kenan.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.